أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah makaɗaici mahalicci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon rahama Annabi Muhammad tare da alayensa da sahabbansa da ma waɗanda suka bibiye su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu cikinsu. Wannan ci gaba ne dangane da tattaunawa da muke yi a kan abin da ya shafi aure da zamantakewansa da kuma yadda ma in auren ya samu damuwa ya ake warware shi bisa shari'a, ke warware damuwa, in ma auren ne ya za a warware shi. Mun yi bayani akan shikan aure a makon da ya gabata. Yau in Allah ya so za mu duba haƙƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu da kuma haƙƙoƙin iyaye akan 'ya'yansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku kare kawunanku da kuma iyalanku daga shiga wuta. Wannan kira ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa ga masu imani. Ya za ku kare kawunanku daga shiga wuta? Za ku kare kawunanku ne ta hanyar ɗa'a wa Allah da nisantan abin da Allah ya hana, ku da kanku farko. Wa ahlikum nara, da iyalanku. In an ce iyalin mutum ya haɗa da 'ya'yansa da matansa. Sai na Ali ibn Abi Talib ƙarƙashin wannan ayan ya ce, addibuhu wa allimuhum, ku koya musu tarbiyya da laduba na addini da kuma na rayuwa, sa'annan kuma ku koyar da su ilimi. Haƙƙin ɗa yakan hau kan mahaifinsa tun kafin ma ya same shi, ta yadda zai sa masa uwa ta ƙwarai, domin sai an samu walbaladu tayyibi ya khruju nabatuhu bi idhni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Sai mutum yana ba da abu ne in yana da shi. In ka auri mace mara tarbiya, mara addini, tana ba wa ɗanka tarbiya da addini? Ba ta bayarwa. Don haka ba mujarradin sha'awa kawai ake dubawa ba, ya kamata ka duba wannan matan tana da addini, za ta iya zama uwa ga 'ya'yana waɗanda za su iya amfana na bayan mutuwa na. Shi kansa samun ɗaɗin wata ni'ima ce daga ni'imomin Allah. Ya kasance Allah ya samar da wani halitta irinka daga jikinka kuma ana danganta shi da kai. Shi kansa wannan ni'ima ne da ya kamata mutum in Allah ya masa yi godiya wa Allah akan haka ɗin. To, kare 'ya'ya daga shiga wuta yana farawa ne tun daga nema musu uwa ta ƙwarai. A cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin haƙoƙin ɗa a kan mahaifinsa, na farko ya kyautata sunansa, ya sanya masa suna mai kyawu wanda ya dace da shari'a.
Sunan da ka san ma'anansa, watakila kana da ilimi dangane da tarihin mai irin wannan sunan. To ka sanya wa ɗanka suna na ƙwarai. Ba kawai ka ji suna ya yi ma daɗi ba ka sanya masa, a'a, ka sanya masa suna wanda ya dace da shari'a. Kaman sunaye wanda aka haɗa da sunayen Allah, Abdullahi, Abdulrahman da makamantansu, ko kuma cikin sunayen annabawan Allah, ko kuma cikin sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mace ce, wato cikin matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma matan sahabbai ne waɗanda suka yi bajinta, suka yi abin nan musulunci ya amfana da su, ko cikin iyayen annaba kamar Maryam. Maryam ita ce kaɗai mace guda ɗaya da Allah ya kama sunanta ya ambace ta a Ƙur'ani, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. To wajibi ne iyaye su sama wa ɗansu suna na ƙwarai. Da yawa daga ciki ana samu a cikin al'umman musulmi ka ji suna wanda ba shi da ma'ana. Kawai dai sunan ya yanzu, musamman yanzu ƙirƙire-ƙirƙire ya yi yawa. Kawai in sun ji wani kalma na Arabiya ya musu daɗi, shikenan sai su sa wa yaro. To wannan ba daidai ba ne. Duk sunan da za ka sa wa ɗanka, ka san wane ne mai sunan. Sa'annan kuma me ma'anin sunan. Sunaye dai waɗanda Allah ya fi so, sunan da aka haɗa da sunansa ko sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wasu annabawa ko cikin sahabbai. To wannan yana da kyawu iyaye su sani. Sa'annan kuma yana daga haƙƙin ɗa akan mahaifinsa ya ciyar da shi da halal lokacin da yake ciyar da shi da kuma lokacin da ake ɗauke da cikinsa. Kada ya ciyar da shi da haramu. A cikin hadithi Annabi ya ce: "Kullu lahamin nabata bil harami fannaru aula bi." Dukkan naman da ya tsiro a jikin mutum ta hanyar haramun, to ba abun da ya fi cancanta da wannan jikin in ba wuta ba. Haka ya ciyar da mahaifiyarsa, ya ciyar da kuma wato shi yaron da halal. Idan mace tana da ciki, ba a son ta dinga jin maganganun alfasha ko ta dinga kallon abubuwa na batsa ko kuma ta dinga aikatawa da kanta. Yana da kyau ta yawaita jin karatun Alkur'ani. Wannan yana tasiri ƙwarai da gaske ga jaririn da ke cikinta. Sa'annan da zaran an haife shi, za a masa kiran sallah bayan an wanke shi, za a masa kiran sallah a kunnensa na dama, a masa iƙama a kunnensa na hagu. Sa'annan za a samu dabino a tauna, a samu wani mutumin kirki ko uban ko kuma wani mutum da ake masa zaton alkhairi ya tauna a ɗan ya ciro yawun kaɗan, sai a fara ba wa yaron, ya zama shine abin da zai fara shiga cikinsa. Ba wai da yawa ba, ɗan kaɗan za a ya ba shi. To idan ya yi haka, in namiji ne, a kwana na bakwai in yana da hali ya yanka masa raguna guda biyu, in baya da hali ya yanka guda ɗaya, in bai da halin guda ɗayan kuma shi kenan. In mace ce a yanka rago guda ɗaya. Sa'annan kuma a ci gaba da raino, kula da lafiyansa da kuma har yadda. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Bayan ya kyautata sunansa, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya yi wayo ya karantar da shi littafi, ya koya masa rubutu da karatu. Wa an yu'allimuhu alkitaba, ya koya masa karatu da rubutu. To, a koyar da karatu da rubutu Shine yake bambanta ɗan adam da dabba. Domin bambancin mutum da dabba shine karatu. Duk abin da ɗan adam yake yi, dabba ma yana yi. Abin da ya bambanta su shine babu makarantar dabbobi, amma akwai makarantar mutane. Kuma da ilimi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita ɗan adam akan sauran halittu baki ɗaya. Don haka wajibi ne akan kowane uba ya koya wa ɗansa karatu da rubutu. A shekarun baya akwai makarantun allo da ake karantar da Alƙur'ani. Lokacin fitintunu ba su yi yawa ba, ba gidajen karuwai, babu kulob-kulob, babu gwamuwa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Mutane suna da kan halayya na ƙwarai na shari'a. Kuma akwai ƙarancin malaman Alƙur'ani a wancan lokacin. Don haka za ka ga gari babba amma ba malaman Alƙur'ani, sai an ɗauki yara an kai su wani gari su yi karatun Alƙur'ani. A wancan lokacin za a yi haka, ba karatun boko, ba wani sana'a da muke yi in ba noma da kiwo ba, sai kaɗan da waɗanda suke yin kasuwanci. To lokaci ya canza, yanzu akwai malamai a ko'ina, akwai makarantu an bubbuɗe su, mafi yawancin garuruwan musulmi akwai makarantu. To sai kasance wannan karatun almajiranci da ake tura yara ɗin nan yana haɗuwa da fitintunu da yawa. Wasu su lalace daga nan, yaran su wulaƙanta, abubuwa dai wanda kowa yana iya gani, sai wanda baya son ya fahimci gaskiya. To kuma abin lura, mafi yawancin waɗanda suke tura iyaye yaransu karatun allo a wannan lokaci suna gujewa ne wa nauyin da Allah ya ɗora musu, ba wai don su yi karatun Alƙur'ani ba ne. To wannan ya kamata musulmi su canza. ‘Ya'yanmu yanzu suna buƙatan karatun Alƙur'ani, suna kuma buƙatan karatun zamani, domin ya zo ya zama barura, wato rayuwa ba ta cika sai da ita. Don haka ina kira ga 'yan uwa musulmi su yi ƙoƙari su hana wannan abun, a hana wannan barace-barace. Ka ga yaro baya sallah, baya yana yawo a kasuwanni, yana yawo abun nan. A cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai ƙololuwan zunubi ga mutum ya tozarta wanda Allah ya sanya ya ciyar da shi. Cikin waɗanda Allah ya wajabta ma ciyar da su akwai 'ya'yanka, akwai matarka, akwai iyayenka in ba su da shi. To Annabi ya ce ya kai sharri, ya kai kafa bil mar'i ithman, ya kai wato matsayi girma na zunubi ga mutum ya tozarta waɗanda Allah ya ce ya ciyar da su. Ciyar da 'ya'yanka ƙanana wajibi ne a kanka. To baka san ciyar da su ba, baka san tufatar da su ba, baka san rayuwansu ba, ka tura su tun suna ƙanana. Ni na ga abubuwa da yawa akan waɗannan wanda lokaci ba zai ba mu dama in ba ku labarinsu ba. Amma akwai labarurruka wanda ni na gani da idanuna, in na faɗi a ɗan wannan taƙaitaccen kowa sai ya zub da hawaye. So ba daidai ba ne wannan abu da muke yi yanzu na tura yara almajiranci, mu daina. Kuma bara a musulunci haramun ne, ba wani ya haramta ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la tahillul mas'alata illa li ihda thalath. Bara baya halatta sai ga ɗayan mutane guda uku. Na farko, mutumin da wato talauci ya same shi, rajulun asabatu faqa, talauci irin talauci mai tsananin nan, gashi yana ƙoƙarin nema amma Allah ya toshe masa duk hanyar samu, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, Har a samu mutane guda uku a cikin mutanen da suke tare ce, kai, laqad asaba fulanun faqa, haƙiƙa wane ya shiga cikin matsala, ya kamata a taimake shi. To fa halat lahu mas'ala, Annabi ya ce ya halatta ya yi roƙo har ya samu abun da zai daidaita rayuwansa. Sai rajulun tahammala hamalatan, mutumin da ya ɗauki wata nauyi, ya zo ya tadda ana rigima, rai ya ɓaci, ana neman za a zubar da mutunci ko a zub da jini saboda kuɗi. Ya ce a yi haƙuri, shi ya ɗauki nauyin wannan abun nan zai biya. Sai ya gaza, to ba laifi ya yi bara don ya biya wannan abu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine mutumin da ya yi annoba ko kuma wani bala'i ya zo ya cinye dukiyansa, noma ya yi ne, wani abu ya zo lalata noman, ko gobara ne ta cinye dukiyansa, ya zama na daga shi sai shi, to ya halatta ya nemi bara ya abun nan. Annabi ya ce wa masu wa zalika fasuhutun ya akulu sahiba, duk wanda ya bara ba a cikin waɗannan mutane uku ba, haramun yake ci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka bara ba ɗabi'a ba ne na mutanen kirki. Shi yasa barace-barace da ake yi a arewacin Najeriya ba addini ba ne, al'ada ne. Al'ada ce kuma mara kyawu. Makaho yana iya yin sana'a, yana iya yin karatu. Makaho, kuturu ma haka nan, gurgu. Amma saboda wani mummunan ɗabi'a, in yaro ya samu makanta sai a ƙi sa shi a makaranta tun yana ƙarami, a tura shi bara. Haka kuturu, haka wani mai nakasa, ce mai Allah tun da ka mana ɗanmu haka, to mun tura shi ya je ya bara, ba za mu masa abin da ya kamata ba. Daidai ba ne. Abubuwa da yawa wanda yake mai nakasa zai iya yi a musulunci. Don haka wajibi ne ga iyaye su koya wa 'ya'yansu karatu, karatun boko da karatun addini. Idan ba ku yi karatu ba, za ku zama bayin masu karatu. Duk wanda ya ƙi karatu ya zaɓa wa ɗansa ƙasƙanci, kuma Allah zai tambaye shi kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi. Na faɗa muku ƙarƙashin wannan aya na Suratul Tahrim, Annabi sallallahu alaihi Sayyidina Aliyu ya ce ma'anan ayan shine addibuhum wa allimuhum, ku koya musu ladabi da kuma ilimi. Haka wajibi ne mu karantar da 'ya'yanmu ilimi domin su samu kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Kuma dole a ƙarfafa jikin yaro ta koya masa tarbiyya badaniya, ruhiyya, diniya. Tarbiyya na jiki, kada ya zama rago, kuma a gina rayuwansa akan nisantan ƙarya. Tun yana ƙarami a koya masa gaskiya da kuma tsayuwa akan gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah da taqwa, ku kasance tare da masu gaskiya. Annabi yana cewa alaikum bisidiq, ina muku horo ku kasance masu gaskiya, kuma ina muku kashedi da ƙarya. Yin gaskiya yana sanya mutum ya kama tafarki na samun aljanna, kuma yin ƙarya yana sanya mutum ya zama fajiri. Duk wanda ya zama fajiri zai kama hanyar shiga wuta. Haka farko ana gina tarbiyyan yaro akan tsayuwa akan gaskiya. A nuna masa Allah, ya san Allah, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san kuma littafin Allah. Shine farkon abin da ake fara koya wa yaro in ya data. Addibu auladukum ala thalathi khisalin: hubbi nabiyukum, hubbi ahli baiti, wa qira'atil Qur'an. Waɗannan abubuwa a koya wa yaro, ya san Allah, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, da san Allah da san Annabi, da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya Annabi yake da iyalansa, yaya su wane ne 'ya'yansa, su waye matansa, ya tarihinsu. Muna koya wa 'ya'yanmu, wajibi ne. Ko mu koya musu karatun Alƙur'ani.
Da sanin ma'anan Alƙur'ani. Wannan dole ne, wajibi ne akan iyaye akan 'ya'yansu. Sama masu suna na ƙwarai, koya musu littafi, rubutu da karatu. Sa'annan kuma wajibi ne akan kowane uba ya yi aure wa ɗansa in ya balaga, namiji ne ko mace. Bayan ya ba shi tarbiyya, ya koya masa sana'a, to wajibi ne ya masa wato aure. To kun ga waɗannan abubuwa suna neman su ɓace a cikin al'umman musulmi. Yin aure wa yaro da wuri lokacin da ya balaga yana kaɗa fitina da yawa. To amma yanzu saboda rayuwa ta yi tsada, ba irin rayuwar da iyayenmu suka abun nan ba, sai ka ga mutum ko kuma mace, saboda wani tsari da muka ɗauka wa kanmu, wannan tsarin yana wahal da mu ƙwarai da gaske. To wajibi ne dai akan kowane uba ya yi aure wa ɗansa idan ya balaga. Kuma akwai athar da yawa da suke cewa duk wanda bai yi aure wa ɗansa ba lokacin da ya balaga, yana da halin masa aure ɗin nan, to duk abin da ya aikata na alfasha yana kan mahaifin nashi. Musamman ma mata, karatu baya hana aure, karatu baya hana aure. Kuma ɗaukan rayuwa da faɗi ba ɗabi'a ba ne na mai imani. Mutum ya yi rayuwansa gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓar masa. Kullum abin da musulunci yake kira gare mu shine mu dinga kwatanta rayuwanmu da waɗanda suke ƙasa da mu. Amma muddin muna kwatanta rayuwanmu sai mun kamo na gaba da mu a arziki, to za mu yi ta shiga cikin fitina da ruɗani. Don haka ya ku uwa musulmi, kula da 'ya'yanku wajibi ne. Allah yana faɗi dangane da mutanen kirki, suna cewa: "Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Ubangijinmu, ka ba mu daga matanmu da 'ya'yanmu qurrata a'yun, abinda idanunmu zai gani ya yi farin ciki, ya kasance da matanmu da 'ya'yanmu suna kan ɗa'a gare ka. To kana yin naka kuma kana yin addu'a cewa Allah ya shiryar ma da 'ya'yanka da kuma iyalinka. To wannan ɗabi'a ne ta masu imani. Muna yin addu'a wa 'ya'yanmu, addu'a na ƙwarai. Annabi ya ce kada mu yi addu'a, kada ku yi mummunan addu'a wa kawunanku ko wa dukiyanku ko kuma wa 'ya'yanku. Ku dinga masu addu'a na alkhairi. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah, ka ba mu abinda za mu gani mu yi farin ciki dangane da 'ya'yanmu da kuma wato matanmu, ya kasance muna kan da'a gare ka. Waj'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu shugabanni gurin da'a gare ka. Duk wani aiki na alkhairi a ce mu ne da iyalinmu da 'ya'yanmu mu ne gaba gaba, mu ne gurin karatun Ƙur'ani, mu ne gurin zuwa masallaci, mu ne gurin aiki na jin kai, mu ne duk wani aiki na alkhairi ya kasance kai da iyalinka kuna gaba gaba. To wannan yana daga cikin wato siffofin 'yan aljanna, kamar yadda yake a jerin ayoyin da ke cikin wato Suratul Furqan, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, har zuwa ƙarshen sura. To wajibi ne iyaye su ne masu kula da tarbiyyan 'ya'ya. Wato musulmi sun kasu kashi uku dangane da al'amarin 'ya'ya, musamman a arewacin Najeriya. Wasu sun wulaƙanta wannan amana da Allah ya ba su na 'ya'ya.
Suka yi ko in kula da su, ba su damu da ciyar da su ba, ba su damu da karantar da su ba, ba su damu da lafiyansu ba, ba su damu da nauyin da Allah ya ɗora masu a kai ba. Akwai irinsu suna da yawa. Wasu kuma sai suka zaɓi, musamman waɗanda Allah ya ba su wadata, suka zaɓi su jiyar da 'ya'yansu jin daɗi na duniya, amma ba su sa masu kariya da abin da zai kare su daga wuta ba. Ma'ana sun zaɓi su koya masu, su ba su jin daɗi na duniya, amma ba su ba su, wato ba su ba da himma wurin koya masu addini ba. Don haka kaman ka ba wa mutum duniya ne ka hana shi lahira. To yaran nan kuma in ka koya musu addini suka zama mutanen kirki a cikin addini, shine amfaninka da su. Idan baka koya musu addini ba, to ba su da wani amfani gare ka bayan mutuwanka. Don haka waɗannan kashin su ma suna nan da yawa. Sai ka ga iyayen su suke bin 'ya'yan, iyayen su suke biyayya wa 'ya'yan, ba wai 'ya'yan ba ne suke yin biyayya wa iyayen. Don haka wannan ya cuci 'ya'yan, ya ci amanansu. Wannan abu da ya ba su na jin daɗin duniya, da su yi shari'a a gaba ga Allah akan ya yi sakaci bai karantar da su addini ba. Labarurruka akan wannan yana da yawan gaske, kuma mai kallo da sauraro zai iya shaida na akan haka. Akwai shi da yawa a cikin al'umman musulmi. Wallahi abun da zai sa ka zubar da hawaye, kaga ɗan musulmi ya kai shekarun balaga bai san komai a addini ba. Suna nan da yawa, musamman a cikin yaran 'yan boko. Na yi magana da wani ɗan uwa da ke Kanada, yake suka kira ni suna tambaya na wani mas'ala. Wallahi kaina ya kulle. Mutum ne musulmi ya je ya zauna a can, ya haifi 'ya'ya, yaran ga sunan nan, wasu mai yin musuluncin ma da aka zo alola ma ya gagare shi, kuma ya zo ya mutu. To akwai mutane ba su damu da su koya wa 'ya'yansu addini ba. Wajibi ne mu koya wa yara addini, shine na farko. Musulmin farko sun kasance 'ya'yansu suna haddace Alƙur'ani tsakanin shekara 7 zuwa shekara 10. Wanda yake da taurin hadda shine shekara 12 zuwa shekara 14 ya haddace Alƙur'ani. Kana koya wa yaro addini, kana tarbiyyantar da shi akan Alƙur'ani domin ya girma da shi. Addini ana duk wani banza ne. In ka ga tsohon kirki, to damun tun can yaron kirki ne. To wajibi ne ga iyaye su koya wa 'ya'yansu addini. Ba alfarma ba ne, idan ba ka yi ba Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kowane wanda Allah ya ba shi kiwo na 'ya'ya ne ko na mata, Allah zai tambaye shi ranar alkiyama dangane da waɗannan 'ya'ya naka da kuma wato iyalin naka, ka karantar da su, ka yi ɗora su akan daidai ko kuma baka yi ba. To wannan kenan. Don haka al'umman musulmi ku kula da wannan. Sa'an nan wajibi ne ka taimaka wa 'ya'yanka a gurin aikin alkhairi, ka koya masu aikin alkhairi tun suna ƙanana. Sadaka, zumunci, tausayi da sauransu. Kuma ka zama mai adalci a tsakaninsu. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, wannan ɗana na bashi kaza. Annabi ya ce, ka ba wa sauran 'ya'yan naka? Ya ce, a shi kaɗai na bashi. Annabi ya ce, zalunci ne haka ne. Kar ka fifita 'ya'yanka shashinsu a kan shashi. Duka 'ya'yanka ne, duka wajibi ne a kanka ka kula da su da tarbiyyansu, ka koya masu ayyuka na alkhairi da ziyartar marasa lafiya da guraren da ya kamata su sani da kuma guraren da ya kamata su nisance shi.
Idan an samu mutum ya mutu a cikin musulmi, to wajibi ne 'yan uwan nan nashi kada su bari, su haɗa kai, kada su bari yaron nan ya tozarta, ya kasa karatu ko kuma rayuwa mai kyawu, ko kuma a yi watsi da tarbiyyansa. Wannan zai haifar da fitina da kuma koma baya a cikin al'umman musulmi. Don haka da tarbiyya na jiki, a koya wa yaro yadda zai iya iyo a cikin ruwa, zai iya faɗa in faɗa ya kama shi, kar ya zama rago, zai iya kare kansa daga wani abu wanda zai taso masa na wato na jikinsa kenan. Sa'annan kuma a tarbiyyantar da zuciyansa. Zuciya, akwai malaman tarbiyyan zuciya daban, yadda ake tarbiyyantar da zuciyan ɗan adam, da kuma tarbiyya na jiki da tarbiyya na addini. Duka waɗannan wajibi ne, kuma akwai littattafai da aka rubuta akan waɗannan, amma sakaci ya sa mun mance da su, muna yin abubuwa waɗanda suke ba haka ya kamata ba. To wannan dangane da 'ya'ya kenan. To shi kuma ɗa me ake buƙata dangane da mahaifinsa? Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa khafid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangiji ka ya yanke hukunci cewa ba wanda ake bauta masa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, uwaye kuma uwa da uba kenan, ihsanin a kyautata musu matukan kyautatawa. Babu wani mutum a duniya da ya cancanta ka kyautata masa fiye da mahaifiyarka da mahaifinka, ko da ba musulmi ba ne. Ba wanda ya cancanta ka kyautata musu ihsanan, wato iya kyautatawa. Duk abin da ka sani na kyautatawa ne, to iyayenka su suka fi cancanta ka musu. Ba wanda ya cancanta ka ga girmansa, ka ga mutuncinsa, ka ji tausayinsa, ka masa biyayya, matukan ba ya umurce ka akan sabon Allah ba, kamar mahaifiyarka da mahaifinka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Iyaye a kyautata musu. Wani yaro ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzon Allah, babana ya kwa. Don haka Alƙur'ani ya ce, wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Kyautatawa ta hanyar ciyarwa, ta hanyar tufafi, wurin zama, wurin magana. Hatta magana, in za ka yi magana da iyayenka, ya kasance daban da yadda kake magana da kowa. Za ka yi magana da su da girmamawa, za ka dinga neman yardansu a cikin abin da kake magana da su, wato ihsana, kyautatawa. Yaron da ya zo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifina yana ƙwace mun dukiya na kaza. Annabi ya kama shi ya jefa shi jikin baban, ya ce, anta wa malika li abika, da kai da dukiyanka duk na babanka ne. To haka a musulunci, mahaifinka in ya ƙwace dukiyanka bai yi laifi ba, amma ka in ka taba dukiyansa ana yanke hannunka in akwai shari'a. Kuma Allah ya sanya ridallahi fi ridal walidain, yardan Allah yana tare da yardan iyaye, fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Duk wanda iyayensa suke fushi da shi, Allah zai fushi da shi. Abubuwa guda uku Allah baya karɓa sai da abu guda uku. Na farko, aqimus salata wa atuz zaka, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzo. Anishkuru li wal walidai, kai godiya gare ni, kai godiya wa Allah, kuma kai wa iyayenka. Wanda bai haɗa waɗannan ba, Ba a karɓan ɗayan. In ka yi godiya wa Allah amma ba ka gode wa iyayenka, Allah ba zai karɓa wannan godiyan ba. Don haka Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin iyayenka shekarun girma ya kama shi tare da kai, da shi yake riƙe ka, shi yake kula da kai, shi yake kaza, to yanzu ga girma ya kama shi, ƙarfi ya ƙare, ya dawo kai ne mai kula da shi, ko dukansu biyu, au kilahuma. To idan mutum ya tsufa fa rayuwansa sai haƙuri, yana tunaninsa ya fara canza, komi nashi yana yin bani. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, duk wanda muka bashi shekaru muka rayar da shi, muna rage halittansa, jinsa da ganinsa da tunaninsa, da za ga yayi abun da bai kamata ba. To fala taqul lahumu uffin, kar ka ce masu uffin, wala tanharhuma, kada ka musu aka ce haba baba da girman ka za ka yi kaza, ko kuma mama ya ke yin haka, a kar ka yi haka. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa masu magana, magana na girmamawa. Wa khafid lahuma janaha dhulli min rahma, Allah ya ce ka sanya masu fuka-fukai na tausayi da rahama, kamar yadda kaza take saukar da fuka-fukanta ga 'ya'yanta don tausayi da rahama. Wa qur rabbi irhamhuma, ka dinga addu'a kana ya Allah ka ji kan mahaifina, ka ji kan mahaifiyana, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka raine ni ina ƙarami. To wannan wajibi ne akan wato ɗa dangane da iyayensa, ya girmama su, ya kyautata masu. Duk wanda yake kyautata wa iyayensa rayuwansa zai yi albarka. Duk wanda ya wulaƙanta iyayensa, komin ibadansa, komin kula da addininsa, sai ya wulaƙanta duniya da lahira. Don haka yardan Allah yana tare da yardan iyaye. Kuma iyaye su yi umarni wa 'ya'yansu da ɗa'a, su umarce su da sallah tun suna shekara 7, in sun kai shekara 10, in sun yi wasa da sallah a masu bulala, a raba su gurin shimfiɗa, ya taimaka masu a gurin ɗa. In irin waɗannan ka masu, su kuma in sun girma suka zama mutanen kirki sai su kula da kai. Duk wani nau'i na kyautatawa wajibi ne iyaye ‘ya'ya su abun nan. Kuma kada ka dinga bijirewa iyayenka akan abun da suke umarninka, ka yi masu magana cikin girmamawa da mutunci. Wannan ina ganin wannan ayan kawai muka ɗauka, akwai ayoyi da yawa, amma ta haɗa komi da komi. Tunda an ce a kyautata wa iyaye, kowa ya kyautata wa iyayensa wajibi ne. Ka ga girmansu, ka tausaya masu, ka dinga masu addu'a, ka yi zumunci da 'yan uwansu. Akwai iyayen da suke hana 'ya'yansu yin alheri wa 'yan uwansu saboda 'ya'yan sun yi, 'yan uwan sun ɓata musu. To wannan ba shi da kyau. Ka taimaka musu su zama masu haƙuri da tarbiyya mai kyawu, da sakanka alkhairi, da in amma mara kyawu ka sakanka da idfa billati hiya ahsan. To wannan yana da kyawu mutane su kiyaye shi. Iyaye su ‘ya'ya su girmama iyayensu, ku daina wulaƙanta iyayenku, Allah ba zai maku albarka ba. Ku dinga yin addu'a wa iyayenku, ku dinga zumunci da 'yan uwansu in suna da rai ko sun mutu, da abokansu, ku dinga ziyartansu, ku dinga taimaka musu cikin abin da Allah ya ba ku. Allah zai taimake ku duniya da lahira. Na ganin nan ya kamata in tsaya saboda kar in tsawaita, sai kuma wani topic in mun ɗauko insha Allah ta'ala. Ina roƙon Allah abin da na faɗi daidai Allah ya amfanar da mu da shi, abin da na yi kuskure Allah ya yafe mun, abin da ba mu gane ba Allah ya ganar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.